Hukunci ne wanda yake cike da ban mamaki, domin gaskiya ya ba da mamaki ƙwarai, wanda bai kamata a ce an yi haka ba. To amma akwai kotuna na gaba da muna tabbatarwa da idan an mun je gabansu za su warware duk wannan surkwallen da aka yi wanda bai kamata a yi ba.
Ku dai gamsu da wannan hukuncin?
Ko da wasa, kuma za mu yi shawara da su a clients namu, kuma in Allah da za mu ɗau mataki. Wannan ba abin mamaki ba ne, irin in kun sani a Osun haka aka yi, suka zo aka yi, amma Court of Appeal ta warware. Supreme Court ma ta tabbatar da cewa abin da ita tribunal ta yi irin wannan ba daidai ba ne. So muna tabbatarwa in Allah da za mu ɗau mataki, za mu ɗaukaka ƙara, kuma in Allah da za a jingine wannan hukuncin da
Kana cewa sun yi akwai sirkulla a ciki, me sirkullan?
In ka lura gaba ɗaya, hukunci ne wanda bai kamata ma a ce tribunal ɗin ta yi shi ba. A sha ka'idar shari'a ba yadda za ka yi ka zo ka ce wai da kotu ce da kanta ta duba takarda da aka gabatar a gabanta ba tare da an kirawo shaidu ba. Kotu ta koma ita ce matsayin shaida. So abin mamaki ne da sauran abubuwa wanda a matsayinmu na lauyoyi bai kamata muna faɗa ba, tunda dai sun faɗi ra'ayinsu, mun ji, kuma za mu ɗau matakin da ya dace.